To a karan farko gwamnatin jihar Kaduna ta yi tattaki da kanta har zuwa wani sansanin inda direbobin tanka da sauran manyan motocin dakon kaya ke yada zango a garin Maraban Jos da ke a Kaduna, domin dai umartar su su tattara dukkanin kayayyakinsu su bar bakin hanya domin ta musu tanadin katafaren fili. To sai dai wasu daga cikin direbobin na da ƙorafe-ƙorafe kamar haka.
Eh, mu ne direbobin. Abin da yake damun mu, matsala guda ɗaya a taimaka a mana shine misali kamar hanyar cikin gari. Sannan kuma muna so mu wuce da rana, wani zai ɗauko tumatiri, shanu da sauransu da kayan abinci da sauransu, masu kasuwanni suna jira, sai a zo a ce mana bara mu wuce da rana ba sakamakon KASTLEA suna damun mu da sauransu. Magana ta Allah da Annabi. Yauwa, sannan kuma hanyar cikin gari gaskiya bai da kyau, a taimaka a duba a gyara mana wannan hanya inda hali, a taimaka. Na gode.
Babu shakka dai gwamnatin ta ɗauki wannan mataki ne domin rage cunkoson ababen hawa a bakin hanya da kuma rage haɗuran motoci. To sai dai dawowa wannan sabon fili da gwamnatin ta yi musu tanadi ya sanya direbobin tanka yin kira akan samar musu da wasu ababen more rayuwa.
Guri idan babu ruwa, al'umma ba za ta ji daɗin rayuwa a gurin ba. Wannan babu wuta, abu guda biyu ne dama zuwa uku ɗan adam yake rayuwa da su: ruwa, abinci. To babu ruwa akwai abinci, rayuwa ba ta yiwu ba. Sai ɗan ɗauke ɗauke da ake yi wanda ba su ba ne ba, yau a ɗauki wancan, yau ta wancan, gobe ta wannan, abun ya yi yawa. Mutum ma yana bacci a mota za a buɗe a ɗaukan mai waya. To kuma mu wannan iya shine ƙalubale, kuma ana iya samu a kowanne gurare haka. Amma muna fatan Allah ya ƙara wannan abu muhimmanci da kwanciyar hankali. Allah ya yi mana duk abubuwan da ake. Godiya muke.
Dangane da wannan al'amari dai, tuni dai direbobin tanka suka ƙauracewa bakin hanya da kuma komawa sabon filin da aka yi musu tanadi don kaucewa tara da kuma irin hukuncin da gwamnatin ta yi tanadi na hukunta duk wani direban da aka kama da ya ajiye mota a cikin birnin garin Kaduna.
Domin da idan hukumar ƙasa, gwamna ya shigo wannan guri da kansa ya yi bayani wanda kowa ya fahimta. Wannan kuma abu da Allah ya kawo mashi ci gaba ne wanda muka daɗe muna nema ba mu samu ba sai yanzu. Gwamnati da yawa sun yi su dawo wannan garaji, Allah bai daba sai wannan gwamna mai adalci wanda ya san darajar mutane ya ba da kwangilan wannan guri da Allah ya sa aka dawo ciki. Kai ganin kanka ɗan jarida a yanzu ka gani daga gurin nan sai ka ɗauka ɗan gurin ya kai shekara 10 da mutane. Wannan guri da ko yanzu ko kwana 10 ba mu kai ciki ba.
Ya zuwa wannan lokaci dai al'umman jihar Kaduna sun buƙaci ganin direbobi na bin doka da oda da kuma koma a sabon wurin da aka yi musu tanadi.